Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanunsu. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce NLC ba za ta iya shiga yajin aiki ba saboda umarnin kotu. Haka kuma sunayen 'yan Rufa'i da Wike da Oyetola ya fito a cikin jerin ministocin da shugaba Tinubu ya tura majalisa a tantance. An fara binciken hukumomin gwamnati bisa zargin almundahanar ɗaukan ma'aikata. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, sojoji sun kifar da gwamnatin farar hula ta Bazoum a Nijar. Fagen labarin wasanni, Marco Verratti yana dab da komawa ƙungiyar Al Hilal ta Saudi Pro League. To kanan labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Gwamnatin tarayya ta shaida a ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC cewa ba za su iya shiga yajin aiki ba saboda kotu ta hana su. Gwamnatin tarayya ta mai da martani ne kan wa'adin kwanaki 7 da ƙungiyar NLC ta bayar na fara ayyukan masana'antu kan hauhawar farashin litan man fetur da kuma tsadar rayuwa a ƙasar. A ranar Laraba NLC ta ba da wa'adi ga gwamnatin tarayya da ta sauya duk wasu manufofinta na yakar talakawa. Sai dai a wata sanarwa da babban sakatare na ma'aikatar shari'a BEJD Aba ya fitar, ya ce ƙungiyar ta kame bisa ga umarnin kotun masana'antu ta ƙasa wajen shiga duk wani yajin aiki da dangane da cire tallafin man fetur. JD Aba ya bayyana cewa a ranar 5 ga watan Yuni ne kotun ta bayar da umarnin hana ƙungiyoyin NLC da ƙungiyar TUC shiga yajin aikin masana'antu ko yajin aiki na kowane irin yanayi har sai an saurari ƙarar da kuma yanke hukunci kan ƙudurin da ake jira a sanar. Ta shawarci ƙungiyar da ta yi la'akari da wasu hanyoyin tattaunawa da gwamnatin tarayya maimakon mayar da kai da kuma karya umarnin kotu. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da takwaransa na jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i na daga cikin jerin sunayen ministocin da shugaba Tinubu zai aiki wa majalisar dattawa da su. Sauran waɗanda aka zaɓa domin ba mukamai ministoci sun haɗa da Lateef Fagbemi, Ali Pate, Olawale Edun, Adebayo Adelabu da tsohon gwamnan jihar Osun Adegboyega Oyetola. Sauran sun haɗa da shugabar mata ta jam'iyyar APC Mrs. Betta Edu, Sanata Ben Ayade da Dele Alake wanda ke riƙe da mukamin babban mai bada shawara kan sadarwa, tsare-tsare da ayyuka na musamman ga shugaba Tinubu. Shugaban ƙasar zai aiki da suna ministocin kafin nan da ranar Juma'a ne saboda bin umarnin sashi na 42 baka 2A na kundin tsarin mulki wanda ya umarci dole duk wanda za a zaɓa a matsayin minista sunan shi ya bayyana a gaban majalisa a cikin kwana 60 da hawan shugaban ƙasa kan mulki. Wannan wa'adin na kwana 60 zai cika ne a gobe Juma'a 28 ga watan Yuli domin an rantsar da shugaba Tinubu kan kujerar mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Daga ƙarshe dai wata majiya ta ce majalisar dattawan za ta tantance ministocin ne a sati mai zuwa. Kwamitin wucin gadi da majalisar wakilai ta naɗa ya fara binciken ma'aikatu da hukumomin gwamnati bisa zargin su da almundahanar ɗaukan ma'aikata aiki da karya tsarin biyan albashi na ma'aikata. To sai dai masana harkokin gudanar da mulki na cewa an daɗe ana bincike amma ba sa tasiri. Majalisar ta ɗora wa kwamitin nauyin binciken zargin da ake yi cewa ba a bin tsari a wajen ɗaukan ma'aikatan gwamnati, inda ake ganin akwai zamba cikin cin hanci da kuma rashawa da kuma cin zarafi ta fannin yin amfani da kuɗi. Shugaban kwamitin wanda ke wakiltar mazaɓar Fanshin Kanke Kanam ta jihar Plateau, Yusuf Adamu Gagdi, ya bayyana a muryar Amurka cewa kwamitin zai yi aiki tukuru wajen binciken ma'aikatu da hukumomin gwamnati sama da 800. Gagdi ya ce ɗaukar ma'aikata yana da tasiri a aikin gwamnati domin ta haka ne take yin abubuwa da suka shafi al'umma, daidaita al'umma, rage raɗaɗin talauci da kuma ƙara duba yadda gwamnati take asarar biliyoyin kuɗaɗe a duk wata ga ma'aikatan bogi da kuma biyan su ba bisa ƙa'ida ba. Gagdi ya ce dole majalisar ta duba domin kar ƙasar ta ci gaba da yin hidimar ta da ma'aikatan da ba su cancanta ba. To sai dai wani masani daga tsangaryar zamantakewan ɗan adam da gudanar da mulki Abubakar Aliyu Umar ya ce dole majalisa ta sauya irin salon binciken da ta daɗe tana yi.
Abubakar ya ce tun zamanin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ake ta bincike a majalisar, amma baya tasiri. Gwamna Yahaya Bello ya koma Lokoja da ke jihar Kogi a ranar Laraba, yayin da ake ta raɗe raɗin halin da yanayin lafiyarsa ke ciki. A 'yan kwanakin da suka gabata dai an ta yaɗa jita-jita a wasu sassan kafafen sada zumunta na yanar gizo kan cewa gwamnan na cikin wani mawuyacin hali na rashin lafiya, har ma wasu ke kirarin cewa ya rasu. Da yake tofa albarkacin bakinsa kan wannan jita-jitar, gwamna Bello ya bayyana hakan a matsayin aikin mutane masu mugun nufi, yana mai jaddada cewa bai taɓa rashin lafiya ba kuma ya kasance mai hazaƙa. Gwamnan ya tabbatar wa al'ummar jihar cewa bayan shafe mako mai tsawo yana aiki Abuja, ya dawo gida domin ya ci gaba da aikinsa gaba ɗaya tare da ƙarin ƙwarin gwiwar kawar da miyagun laifuka da aikata laifuka a jihar. Bello ya koma Lokoja cikin jin daɗi da murna daga magoya bayansa, inda suka dakata a wurare masu muhimmanci don hango shi, yayin da tawagarsa suka koma gidan gwamnati da ke Lokoja a hankali. Akalla sojoji bakwai da manoma 22 ne aka kashe yayin wani artabu tsakanin dakarun rundunar tsaro ta Operation Hadarin Daji da 'yan bindiga a jihar Zamfara. An yi bata kashin ne a kusa da garin Kongon Guruci da ke gundumar Dungulbi a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. A cewar mazaunin yankin mai suna Sani Baba, an kashe wasu daga cikin manoma ne lokacin da suke tsaka da aiki a gonakinsu, yayin da wasu kuma suka rasa nasu rayukan a lokacin da sojojin ke musayar wuta da 'yan ta'addan. Ya yi zargin cewa wasu 'yan bindiga masu suna Ali Kwawajo da Damina da wani mai suna Black ne suka jagoranci kai harin. Shi dama Black ya yi ƙaurin suna a yankin wajen ɗora wa manoma haraji, inda duk ya bi ya gama talauta su. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, duk wani ƙoƙarin ji ta bakin kakakin rundunar Operation Haɗin Kai Captain Ibrahim Yahaya akan lamarin ya ci tura. Wani labarin kuma, wasu dakarun na rundunar tare da haɗin gwiwar sojojin rundunar FOB da aka girke a Wanki da ke ƙaramar hukumar Gusau sun kashe 'yan bindiga aƙalla shida. Sojojin sun samu nasarar ce bayan wani kwanton ɓauna da suka yi wa maharan akan hanyar su ta zuwa garin. Kazalika sun kama sun kuma samu nasarar ƙwace wata bindiga da harsashai da kuma wani babur daga 'yan bindigar da ke ƙoƙarin tserewa. To fagen labarin ƙetare kuwa, haƙar shugaban ƙasar Benin Patrice Talon na sasanci a jamhuriyar Nijar bata cimma ruwa ba, kasancewa sojin ƙasar sun kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Kakakin sojin ƙasar Manjo Ahmad Abdulrahmani ne ya sanar da juyin mulkin, inda suka sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma suka kulle duk iyakokin ƙasar baki ɗaya. Kana sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 dare zuwa 6 na safe. Sun ce sun yi juyin mulkin ne saboda halin da Nijar ke ciki na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki. Ta a safiyar jiya Laraba ne dai aka bayar da rahotannin tsare shugaba Bazoum a gidan gwamnati, abin da ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan tubabben shugaban ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan ƙasarsa kan wannan juyin mulkin, inda shi ma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisar. Wannan ne juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa shekarar 1960, kuma an ta yin yunkurin juyin mulkin da yawa a ƙasar da ba su yi nasara ba. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai ba a samu labarin halin da Muhammad Bazoum ke ciki ba. Fagen labarin wasanni kuwa, ɗan wasan tsakiya na Paris Saint-Germain Marco Verratti yana dab da koma ƙungiyar Al Hilal ta Saudi Pro League a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Rahotanni sun bayyana cewa yarjejeniyar ta kai matakin ci gaba a yayin da ƙungiyar ke son karawa da tsohon ɗan wasan tsakiyar domin ƙara tafiyar ƙungiyar. An yi masa tayin kwantiragin shekaru 3 da sharuɗan sirri da ƙungiyoyin biyu suka amince da shi. Football Italia ta rawaito cewa a halin yanzu ana kan aiki kan takardun da za a rufe cinikin. Idan yarjejeniyar ta tabbata, Verratti zai samar da 'yan wasan tsakiya masu kuzari tare da Ruben Neves da Sergej Milinkovic Savic. Kwantiragin Verratti na yanzu da Paris Saint-Germain zai kare har zuwa shekarar 2026. Har ila yau Al Hilal na ƙoƙarin siyan dan wasan Faransa Kylian Mbappe daga Paris Saint-Germain a wannan bazarar, duk kuwa da cewa Mbappe baya sha'awar canja sheka zuwa Saudi Arabia League. To sai dai da alama yunkurin Verratti yana tafiya cikin kwanciyar hankali. Wannan rahoto na wasanni shi ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntarmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.